Yawwa sa dama kamar bidiyon da ya fita ne jiya, shi tsohon gwamna kuma sanata Ahmad Sani Yarima yana bayani cewa jam'iyyar APC ta zama guda ɗaya a jihar Zamfara, kuma an yi matsaya na cewar shi tsohon gwamna Sanata Abdulaziz Yari ya zama jagoranta. Shi ne dama muke so mu ji har da ku da kuke wannan tafiya da gwagwarmayar da ake, kuma an amince da wannan tsari da aka fito da shi a yanzu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A bisa gaskiya wannan magana ba ta da wani makama kuma ba ta da tushe. Babu inda aka taɓa yin ta, ni dai ban san an yi ba. Watakila wata haɗaka ta tsofaffin gwamnan jihar Zamfara ne sun ka zauna sun kai wannan shawara, wanda kuma idan su ne suka yi abu su, wannan abu ne wanda su ya shafa, mu gaskiya bai shafe mu ba. Ni dai a matsayina na jigo na jam'iyyar APC a jihar Zamfara, babu wanda ya taɓa tuntuɓa ta akan wata magana mai kama da wannan, kuma ba a yi ta da ni ba, kuma ba a zauna da ni ba, don haka ban santa ba gaskiyar magana.
Distinguished Senator, baka gani kamar ana ƙoƙarin ɗinke dukkanin wata baraka da ke cikin jam'iyyar ku ta APC ne yasa aka yi wannan tsari?
Ba a gyaran ɓanna da ɓanna.
Kamar yaya ɓanna?
Ba na son in yi amfani da wasu kalamai ne, amma kana zuwa ka kawo maganar da ba ai ba ka ce an yi ta domin ka yi gyara, ai ba a yin haka nan ko ana yi? Ba na jin kana buƙatar in tunatar da kai kyamatar da Allah subhanahu wata'ala ya yi akan irin waɗannan ababe. Misali, mutum ya faɗi abin da ba zai yi ba da ko kuma ya faɗi abin da ba a yi ba. Ba na jin sai na tunatar da kai wannan provision ne na Alkur'ani mai girma. Ba na jin ana iya gyaran ɓanna da ɓanna. Ni dai tunanina ne wannan, amma a wannan faifan bidiyo abin da mai girma tsohon gwamna ya ce shugabanni sun yi zama, ka shugabanni ba su yi zama ba. In kuma sun yi, shi ne nace maka yana iya yiwuwa haɗakan ƙungiyar tsofaffin gwamnonin jihar Zamfara watakila su ne suka zauna, tunda shi tsohon gwamna ne, ka gani ba tsohon gwamna ba ne ba. So idan su ne suka yi, da kuma haka ya kamata ya ce, sai ya ce su tsofaffin gwamnoni na jihar Zamfara 'yan jam'iyyar APC sun yi zama, sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza. Wannan kaga da ina tunanin ba ma sai ka kira ni ba kai, tunda kai ka san ni ba tsohon gwamna ba ne ba, ma za ka neme ni ba, kuma magoya bayana ba sai sun neme ni akan wannan magana ba, tunda sun san ni ba tsohon gwamna ba ne ba. So magana ce wadda tasu ce su ta shafa, sai su yi abu su. Ran da sun ka ga suna son su buɗa su kira wasu, to kaga in aka kira mu to lokacin ne za mu cewa eh, mu an yi da mu. Amma dai a yanzu maganar da nake gaya maka kuma wadda kai ka sani kuma duk wani ɗan jam'iyyar APC ya sani, tun lokacin da aka maida akalan mulkin jam'iyyar APC hannun mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun, jam'iyyar APC a matakin jihar Zamfara ba ta taɓa gudanar da mitin ko sau ɗaya ba har zuwa yau da nake magana da kai. Don haka wani ya fito ya ce wasu sun yi zama kuma wai shugabanni, amma kamar yadda na gaya maka, in ya ce su tsofaffin gwamnoni sun yi zama, to wannan sun yi zaman su can kuma su suka ma kansu abin da sun kai. So yanzu haka maganar da nake da kai, ina ƙoƙarin tura ma magoya bayana da sako na cewa su yi watsi da wannan magana, ba ta da makama, ba ta da tushe.
Na'am, to menene kira na ƙarshe da za a yi?
E, kira na ƙarshe da zan yi shine ina kira ga shi mai girma tsohon gwamna da duk ma wani ɗan jam'iyyar APC da yake da tunani irin nashi da ya ji tsoron Allah. Idan za a yan abu a yi shi don Allah, in kuma za a bari a bar shi don Allah. Duk abin da za mu yi, mu yi daidai da koyi da mu yi koyi da addinin mu kamar yadda ya tanada. Ba zai yiwu ba ka ari bakin mutane ka ci masu albasa, kuma alhali suna nan da rayuwarsu, ba mutuwa sun kai ba ko wani abu. So ina kira ga shugabanni na jam'iyyar ta APC da su ji tsoron Allah ga dukkan abin da za su yi, kuma in za su faɗi su faɗi gaskiya, in kuma za su yi su yi abin da ya zai iya zuwa ya je kuma ya dawo. Wannan shine kiran da zan yi ga su shugabannin kenan. Ga kuma magoya baya, ina kira gare su da koyaushe su rinka la'akari da abubuwan da suke zuwa suna dawowa. Kuma ire-iren waɗannan maganganu ina ganin ba har sai wani ya tada wani haƙarƙari ba ko a ta kiraye-kirayen waya. Kowa yana da shugaban shi. So idan magana ta taso irin wannan, kowa ya saurari shugaba na ya ji me zai gaya mashi. Ban taɓa yin wani abu ba face na shawarci mutane na. Inda akwai irin wannan zama, ko da ya kama na gaggawa ne aka kira ni ga wannan lokaci da ake ciki, zan yi tura text ko da zuwa ga shugaba ne shi Alhaji Sirajo Garba, in gaya mashi cewa an fa kira ni mitin, yanzu ina kan hanya ta zuwa mitin kaza. So da Allah ka gaya ma mutane mitin ne na gaggawa. Idan masu sauraro ba su manta ba, lokacin da jam'iyyar APC ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin wancan na Yobe suka kira ni ina gida da rana tsaka, aka ce gashi kowa ya taru, ni ne kawai ban zo ba. Na ce to ni ban sanar da mutane, aka ce don Allah don Annabi in yi hankuri in zo. Kamin in isa wajen mitin din sai da na kira mutane na gaya musu an fa kira ni mitin, ni dan jama'iyya ne. To kamar ne mutum a ce mahaifin shi ya kira shi ya ce ya zo, to kaga zaɓi biyu gare, ko ya bar gidan ko kuma ya je. To amma dai duk da haka nan su kuma suna da yanci na in gaya musu. To na ce su sani an kira ni, amma duk abin da an kai ina fitowa zan sanar da su. Kuma da muka je aka ce za a yi sulhu, an yi kaza an yi kaza, na ce to na ji wannan sako na jama'iyya, amma ni ina da magoya baya, kuma magoya bayan nan baligai ne kuma wanda sun ka mallaki hankalinsu, ko da ɗiyana ne to suna da yanci. So dole a bani lokaci in je in zauna da su in gaya musu saƙon jama'iyya, in ji abin da sun kace. In mun amince za mu dawo mu gaya muku mu amince, in ba mu amince ba za mu ce muku mu amince ba, sai mu san inda dare ya muna. Wannan shine magana ta gaskiya. So wannan ni ina ƙara kira ga shi mai girma tsohon gwamna Ahmed Sani Yariman Bakura da ya ji tsoron Allah, irin waɗannan abubuwa ba su dace ba. An ce Hausa sun ce 'yan amarya ba ta hau doki ba, to ka a ɗora mata kaya. So idan ɗan jama'iyyar APC na jihar Zamfara in ba a yi mashi wani abu ba, to da Allah a bashi ya zauna lafiya. Amma yanzu a ɗauko wata shubha a ƙara cusawa cikin al'umma a yi ta tacce kuce, wannan ya zagi wannan, wancan ya zagi wannan, ina ganin bai dace ba, kuma bai dace da matsayin shi da ƙimar shi ba a jihar Zamfara.